Alƙalai, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kira na biyu wanda za mu yi, muna kira ga gwamnatin Nijar, gwamnati na soja, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka. Muna kira gare su su yi ƙoƙari su kafa muna kotu na musulunci. Wata rana mun zauna da minister na cikin gida a wancan lokaci, Hamma Sulai, lokacin Bazoum, da mun ka ji maganar cewa za a tabbatar da dokan auren jinsi, mun ka rubuta muna son ganin shi. Ya kira mu zama, mun ka je wurin shi, mun kai namu bayanai. Sai ce to lalle abinda mun ka ji ɗin nan ba haka ba yake. Sai muna bayani, nashi bayani cewa abinda suke nuhi kaza kaza ne, abinda ya kara shi itace, ya dai shimfiɗa muna nasu bayani. Sai mun ka ce mai to mun ji ba tabbatar da ayar dokar za ku yi ba. Mu yanzu abinda muke so, mutane suna cewa babu doka wadda ta haramta auren jinsi. Mu yanzu abin da muke so, don ku nuna mana cewa ba ku shirye-shiryen kafa doka ta yadda da auren jinsi, ku kafa muna ayar doka wadda ta haramta auren jinsi a ƙarara, wanda in an karanta ana gani gashi ƙarara, tunda haka ake so. Sai ce muna ai akwai ayar doka wacce ta ce gwamnatin Nijar ko ƙasar Nijar abinda ta yadda da shi na aure shine namiji ya auri mace, mace ta auri namiji. Ya ce ai wanga ɗaya ya isa, ba sai an yi wata ayar doka cewa haramun ne auren jinsi ba. To in magana shi gaskiya ne akwai ayar doka, to me yasa wanga alƙali an ka kawo mishi mutum biyu, mata biyu sun auri juna, kuma ya ce babu ayar dokar ta haramta? Kaga tumka da warwara. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dukanmu musulmai muke, sa'an nan kuma muna cikin ƙasa, ƙasa ta musulunci, muna jagorantar al'umma musulmai. Al'umma musulman nan suna da hankali, suna da tunani, kuma suna sauraron ku. Don duk wanda an ka ce ma alƙalan ƙasar Nijar an kawo musu waɗanda sun ka auri mata biyu wanda sun ka auri juna, an ka yanke hukunci an ka ce ba su da laihi, ai kaga duk yadda mutumin yake a cikin Nijar, kai hatta wanda ba musulmi ba sai ya tsine musu albarka, ko ba haka ba? To saboda gudun wannan tsinuwar, ya kamata ku tuha makanku asiri, ko alƙalai ku tuha makanku asiri, ku yadda cewa auren jinsi haramun ne, ku yadda cewa duk wanda ya yi auren jinsi za mu kafa doka akan ko babu doka a cikin namu dokoki, to za mu yanke masa hukunci na shekara kaza. In kun kai haka, to sai ku samu daraja ga al'umma, ku samu daraja kuma gun Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya zamnar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu kwanciyar hankali a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ka daidaita wa'annan alƙalai da kuma gwamnatin Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ka daidaita su, Allah subhanahu wa ta'ala ka mafita.